Sai yake cewa me? A to tunda Allah ya sani, sai ya ce alima ma yakunu min al-imani wal kufr. Allah ya san abin da zai kasance na imani da kafirci, wa ta'a wal ma'asiya, da biyayya da za a wa Allah da saban Allah. Sai sa kaga akwai wanda suke ta wata aqida, ko kwanaki mun hadu da ɗayan su, su aqidan su shine duk wanda kaga yana wani abu kawai kar ka zarge shi, Allah ne ya tsara mishi ya haka. Haka ya faɗa. Ya ce idan kaga wannan bautan gunki ba abin zargi ba ne, kuma kar ka mai wa'azi ka ce ya daina, haka Allah ya so ya gan shi yana bautan gunki. Idan kaga wani yana zina, ka bar shi, haka Allah ya so ya gan shi, shi ma kar ka mai wa'azi. Ya ce malam, ko zagi na kai, ni na san Allah ne ya ce ka zage na ce ƙarya kake yi. To kaga ayo da iskanci ne. So kaga su irin yadda imanin su ya tafi kenan, saboda rashin fahimtar abin. Kawai wannan al'amari ya ce maka ya Allah ya sani, kuma ya sani ya bari. La yakhfa alaihi shay'un, babu wani abin da ke buya wa Allah. Qabla an yakhluqa samawati wal ard, kafin ya halicci sammai da kasai ya san za su faru. Da inda ya ce amma falam yanba'ahu ilmuhu fihim anna an hadahum lil islam, ilimin sa bai hana ba, ma annahu ya'lam ma ya'maluna min al-kufri wal iman, fa inna Allah da'ahum ila al-islam. Amma tare da haka sai Allah ya kira su zuwa ga musulunci, wa da'ahum ila al-iman, ya kira su zuwa ga imani, wa arsala rusula, ya turo manzanni, wa anzala al-kutuba, sai saukar da littattafai ko li hidayatihim, domin ya shiryar da su. Wa huwa ya'lamu ma yaf'aluna, tare da cewa Allah ya san me za su yi, amma lakinnahu min rahmati lam yatrukuhum wa yakiluhum ila ilmihi bihim. Duk da haka Allah sai bai bar su ba, kuma ya wato ainihin wakilta su zuwa ga iliminsa. Bal innahu aqama al-hujjata alaihim, kowane halitta sai da Allah ya tsaya mata da hujja. Wa atahum al-ikhtiyara, sai Allah ya ba wa kowace halitta zaɓi, al-mashi'ata wa qudra, Allah ya ba wa kowa abin da ya zaba yake so da kuma iko. Fahum yaqdiruna ala al-amali, sai ya zama mutum yana da ikon da zai iya yin aiki. Fa iza tarakuhu, idan suka bar aiki, to fa zambu zambuhum, wannan zunubin su ne. Wa taqsiru taqsiruhum, gajiyawan da takaitawan ya zama laifin su ne, ba laifin Allah ba. Yahdi wallahu yahdi jami'al khalqi, Allah yakan shirye da dukkan halittu, almu'minina wal kafirina, bi ma'ana annahu yubayyinu lahum, Allah yana bayyana musu game da abin da ya shafi hakikanin shirya. Allah ya ce wa amma samudu fahadainahum, ko Allah ya ce amma kaga samudawa, ai mun ba su shiriya, ai hadainahum, ya'ani bayyana lahum wa arshadnahum, mun bayyana musu gaskiya kuma mun shiryar da su akanta. Amma lakinnahum lam yaqbalu, sai dai matsalar da aka samu sun ki karɓan wa wannan gaskiyar. Anadu ko anadu, sun yi tsaurin kai, wa kabaru, sannan suka yi almutakabbiranci. Su waye? Samudawa. Ai gaskiya ta bayyana gare su. Yasa za ga duk wani batacce a yau, a mafi aksarin batattu da duk wanda yake bacewa kan hanya, mafi aksari suna bacewa ne suna sani, ba wai ba su sani ba ne, sun sani. Yasa idan mutum, Allah baya taɓa yadda wai ka mutu bai kafa ma hujja ba. Duk wanda kaga ya mutu ba a kafa mai hujja ba, to yana cikin ahlul fatra ne, ko kuma yana cikin mutanen dawa musulunci bai je musu ba. Kaga wannan, kaga ba a magana za su je wuta. Amma ina rantsa muku da Allah, duk wanda yake wani addini a duniyan nan, ko dai mutumin da bai gane ba, ana sa ran nan gaba zai gane. Amma ƙarya ne ka mutu ka ce ba gane ba, sai dai ka bi shi a fusawa, a bisa san ranka, amma ka gane. Shi yasa ɗazu akwai Bala Haruna Yusuf Baban Chinedu ya kira ne, suna tuna suna wannan da'awar da suke yi na kiran Kiristoci zuwa ga musulunci. A cikin da'awa da yake, sai ya haɗu da wani babban pasto, pasto ne babba da yana da PhD, shi da kai matsayin mai PhD a harkar karatun Christianity. Ta kai ga girmansa kuma Bahaushe ne. Turawa daga South Africa suke ɗaukar nauyinsa komai da komai daga South Africa. Ɗazun da yake min jawabi, ni na ga bidiyon pastor ɗin da su da suka je suka haɗu da Asadus Sunna a Soko, a Zamfara. Komai da ka sani na duniya Allah sun ɗauke mishi. Kudin makaranta yaran shi bai sani ba.
Komai daidai da abin da zai ci duka. Amma aikin da ake so a yi shine ya yaƙi musulunci, malam. Amma shi a zatansa, irin duk karatun da yake yi, da gaske ya ɗauki addinin. Shi yasa duk mutumin da ya ɗauki Christianity ko wata tafarki da gaske, to Allah sai ya nuna mai hakikanin gaskiya. Sai dai dama shi mashirici ne kai. Amma shi da gaske ya ɗauki Christianity cewa hanya ce ta wa hala ce ta hanya ce ta tsira. To a cikin karance-karancen da yake da kuma bibiyan masu tuhumarsu game da cewa suna cewa Annabi Isa Allah ne, dan Allah ne, sai kuma yana research a cikin. To dama ya za a yi mutum ya zama yana da PhD, ilimi gare ka, in ba jaki ba, ya za ba za a gane gaskiya ba? Ya za ba za, sai dai in jaki ne kai. Amma ba yadda za a yi mutum yana da PhD, wannan PhD ko ba a ilimin Christianity ba, a boko kawai, na rantse da Allah za ka gane cewa wannan shirme ne ake ɗora ka akai. Wallahi da ya duba, ya tsaya ya yi dogon nazari akan Bible ɗinsa, sai ce to wallahi ya gane shi a ransa yana ji cewa ba akan gaskiya yake ba. To amma bai so ya tabbatar da abin da yake tunani a ransa sai ya haɗu da malaman musulunci, ya musu wasu tambayoyi, in sun ba shi amsa. To amma fa da sharad da kuma akwai ƙalubalen da zai biyo baya. Shine na farko dai rayuwar shi ya yi relying akan wayancan ne. Amma yanzu idan ya ce zai musulunta, komai sai ya rasa. To shine ya samu malam Baban Chinedu Haruna Yusuf, ya ce to yanzu gashi gashi, ina so ka kai ni gaban wani malami. Na farko dai a min jawabi, zan yi tambaya a min mu ga yayi. Sai aka ɗauke shi suka tafi shi da Baban Chinedu ya ce zai iya mai jawabi, amma idan ya musulunta shi bai san ya zai da shi ba, tunda al'amarin da ya kamata a haɗa shi da manya. Idan ya rabu da wancan addinin, to rayuwar shi kuma ya lalata, a ina za ta kare? Dole kaga abu ne yadda ake buƙatan a haɗa hannu. To sai ya ɗauke shi ya kai shi Zamfara wajen Sheikh Asadus Sunna. Suka zauna aka tattauna. A take anan ana gama mai jawabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadur rasulullah. Ya kira ɗansa, ɗansa yana karatu a Dutsen Ma, yana karatun boko a Dutsen Ma, jami'ar da ke Dutsen Ma. To kuma yaron shi ma ya yi karatu sosai na boko, ya yi kai matakin, ya yi karatu, ya yi nisa sosai a karatun boko. To sai ya kira ɗin, sai yake ce mishi na musulunta fa. Ɗan is very shock. Ya ce what? Ya ce na musulunta, za ka bi ni ko ba za ka bi ni ba? Sai ɗan ya ce tabbi, in dai har kaman ka za ka musulunta duk iliminka da an ban bi ka ba, na zama jaki. Saboda ai duk wani abin da za mu ce mun sani game da Christianity, ai ba mu kai ka ba. Amma tun da kai ga gano gaskiya, to me zan tsaya yi? Ya ce a zan bi ka. To matar ne da ita da yarsa suka kafe kan cewa wallahi ba za su bi shi ba. Duk kayan da ka sani nashi sun kona, kayansa sun kona. Sannan yanzu ya baro can nan, aka kira shi, sai da aka sa da matar ta sa wannan baturen na South Africa ya kira shi a waya, wai me yake so na duniya ne, wanda duk abin da yake so a gaya mashi ya dawo dai Christianity. Ya ce za shi ba abin da yake so, shi dai ko ya gane gaskiya. Ba abin da wannan baturen bai gaya mashi ba. Amma shi baturen yana fahimtar cewa sun yi babban hasara don sun rasa very intelligent person irin wannan mutumin. Ya za su yi recovering? Kuma sun kashe mai kuɗi fiye da yadda kake tunani don gina shi, don an ɗauki nauyinsa irin ƙasashen waje duk ya tafi domin ya je ƙarfafa imaninsa. Ya to yau an wayi gari ya fice. Ka zama wani abu game da musulunci. Shi musulunci, yadda za ka gane yadda al'amari yake, duk yadda ake jinsa, to ya wuce yadda ake tunani. Ko mu mamakin ga muke da muke yi game da addinin da muke ci, mu da aka haifa a ciki da muke karatu, ya kullum sai mun samu sabon ilimi in dai akan wannan addinin ne. Dan na rantse maka da Allah, babu ran da zan ji an karanta aya ko in karanta ban ji ayan ta zama min sabo ba. Na santa, amma kuma za ta zama min sabo. Kuma kullum inda zan saurara yau, irin fahimtar da zan sabo akan ayar daban da washe gari kuma in na sake saurara, sai kuma wata fahimtar ta sake zuwa. Wannan shine musulunci. Amma daga cikin riba da muka samu, duk wanda kaga ya koma Kiristiyani, sai kaga jahili ne, sai kaga jahili ne. Sannan kafin ma ya koma a jahilin nashi, wala sai an mai hidima kafin ya koma. Amma mu zaka ga manya-manyan pasto da Allah, kai ka taba ganin wani limami wai yana limancin juma'a kuma ya duya ya ridda? A ina ya koma wai kiristanci?
A ina? Sai dai ya kama wata aƙida daban ko ya buɗe wa sabon addini, amma ba dai ya camping ba. Sai dai wanda za ga daga cikin musulunci suna musu aiki a fagace da su kuma ake zalla, wannan kuma normal ne. Amma ya fita ya je addini ya zama pastor, wannan musulunci kam ya fi karfinsa. Amma jahilai dai, a jahilan ma sai kun musu hidima, sai an mai alƙawarin mota, sai an mai alƙawarin gida, sai an mai alƙawarin kaza, sannan zai fice komawa. Amma musulunci ka shigo ba ko sisi. Yanzu dan Allah, abin da mutumin ne ya samu na duniya da duk abin da yake buƙata da ake ce da wanda ake mishi da wanda aka ce za a ƙara masa, kai ka san ba ƙaramin kima na wannan kalmar da ya gani la ilaha illallah ya saki wancan ba. Wannan su ne wanda suka sayar da duniyar su don su sayawa. Kuma ya sani a musulunci ba zai samu kwatan kwatan abin da yake samu a can ba inda na duniya ne. Dan a yanzu to a wani ma ba da na farko ma sai an nemi mishi wajen zama ba kafin ma kai magana sana'a yi. Kuma kallon irin rayuwar da ya baro, kai ka san ya shiga jarabawa. Kuma ka kalli irin yadda mu ko muke kula da mutanen masu musulunta, babu wani shiri da ake musu. To shi yasa ya ce to wa'innan mutanen an shiryar da su. Dole in aka baka shiriya sai Allah ya kawo maka shiriya, sai aka ce sai an nuna musu shiriyar, amma suka ki karɓa. Ba dan wai ba su gane ta ba, sun sani. Shi yasa Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Allah ya ce me? Zulman wa uluwa. Allah ya ce duk gaskiyar nan da ka ji ake magana, Allah ce sun ja da ita ne, amma ransu ta tabbatar cewa gaskiya ne, amma zalunci da girman kai yasa suka ki karbanta. Allah sai ya haramta musu shiriyar, amma ba wai ba su san gaskiya ba ce. I'm telling you, 90 na 80% na fastocin Najeriya sun san musulunci gaskiya ne. Ƙarya suke su ce musulunci ba gaskiya ba ne, amma ba za su musulunta ba ne saboda abin duniya da suke samu. Saboda abin duniya da suke samu. Wannan ita ce magana gaskiya, shine the fact. This is the fact. Duk wanda kaga ya bace, wallahi Allah baya yarda ka mutu akan bata in ba wai kai ka zaɓi batan ba. In gaskiya kake so, sai Allah ya baka gaskiyar da kake neman ta. Yanzu Abdullahi bin Salam ba Yahudi ba ne, amma tun kafin bayyana manzo Allah ya karanta a littafin su cewa annabi zai bayyana, amma addu'a yayi, ya ce ya Allah, kar ka kashe ni sai ka nuna min wannan annabin ƙarshen. Ina so ku bambanta abubuwa biyu. Kun ga shi addu'an da yayi, kar ka kashe ni sai ka nuna min wannan annabin ƙarshen zamanin, nayi wa na yi imani da shi. Da yake nan ko? To kuma ku duba abin da Yahudawan Banu Nazir da Banu Quraiza suka yi mana. Ba hijira suka yi ba daga garuruwan suka zo suka kafa dandali a Madina? Tsammanin su me? Annabin a sharaɗin su in annabin ya bayyana a cikin zuriyarsu za su yi wa? Kaga sun shawa sharadi. To dalilin wannan Allah ya haramta musu wa shiriyar. Shi kuma ai bai sa sharadi ba, shi kawai cewa in ya bayyana ko a ina yake Allah ya bashi dama ya imani da shi. Su kuma cewa suka yi za mu zo mu zauna, annabi zai bayyana, amma a ina? A cikin wa? Tsatsan mu. Kenan idan ba a cikin tsatsan su ba ne, ko mun gaskiyan shi ba za su wa? To sai Allah ya haramta musu shiriya. Shi kuma Abdullahi bin Salam sai Allah ya karɓa addu'an shi, sai gashi ya ga manzo Allah ido da ido. Yana zaune kawai sai ya ce manzo Allah ya bayyana. Kawai fitan da zai koyi yana zagaya sai ya haɗu da manzo Allah. Ya ce ina kallon fuskan manzo Allah na gane wannan fuskan ba ta makaryaci ba ne. Ya ce kallo dai na mishi na gane wannan fuskan ba ta kama da makaryaci ba. Ya ce kuma sai na saurara na ji wani kalma zai fita daga bakinsa. Sai na fara jin kalmar da ta fita daga bakin manzo Allah, yana cewa ya afshi salama bainakum wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nas niyam. Yace ya ku mutane, afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Wannan hadisin Abdullahi bin Salam ya rawaito shi. Wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, ku ciyar da talakawa. Wa sallu bil layl, ku tashi cikin dare ku yi sallah. Wan nas niyam, mutane suna bacci. Yace ina jin wannan kawai na je na same shi nace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Da Allah da ya nemi gaskiyar Allah bai bashi ba. To amma mutum ka gane sai ya ce shi ko gaskiya ce fa shi bai yadda ba, saboda ya kafe akan wannan ra'ayin nasu. To har abada ba za ka shiryu ba. To wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tsaya nan saboda na ga ladan yanzu yana nuna lokaci yayi. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafi da ku baki ɗaya. Subhanakallah hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Stop.